Amintacce, amintaccen gwamna, nagartaccen gwamna, gogaggen gwamna, mai aiki gwamna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. The Chief Judge of Katsina State, Honorable Grand Kadi, the Secretary to the Government of the State, Chief of Staff, His Royal Highness, the Emir of Daura, and His Royal Highness, the Emir of Katsina, ably represented today, the former Deputy Governors of our great state, Katsina, head of various federal and state government offices, members of the State Executive Council, members of the State Assembly, local government chairmen, members of the state security agencies, the Vice Chancellor, who is our chief host, and other heads of various institutions, the chief launcher, our SSA to Mr. President, Alhaji Ibrahim Kabir Masari, and the co-launchers in person of Alhaji Dahiru Barau Mangal, Senator Ibrahim Ida, and other co-launchers, the guest speaker, and the reviewer of the book, the author of this book, other important distinguished Katsinawa and Daurawa, student body and the students of Umaru Musa Yar'Adua, family members of the eminent Katsina indigenes, distinguished gentlemen of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. My job today is a very simple job of being the special guest of honor to this occasion. First of all, I would like to thank the organizing committee for making this event a reality, and also to thank the author of this book for recognizing hundreds of Katsina indigenes and telling a story about them. In fact, it's not just a book, but it's something that we should hold dearly to our heart and to be able to study it, learn from it, and work on the good values of those eminent personalities from Katsina State. So my hope and prayer is for us to make good use of this book and also to make it available to our younger ones so that they will learn some lessons from it. So on behalf of myself, I would like to buy these books, about 10 copies, because I have 10 children, and give each of my children one copy so that they will have something to study and to learn. Apart from that, I want to say a very big thank you to all those people who are here today to grace this occasion, which is very important to us. If you could remember, some few weeks ago, we celebrated Katsina at 38. And I think most of the students in this hall were not born when Katsina State was created. Even myself, that stands here, I was only 18 years when the state was created.
So ours is to thank our heroes who have sacrificed their life and all they have to build the Katsina State we are proud of today. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Mu 'yan jihar Katsina ne, kuma Allah ya tara mu a wannan wurin domin abin da ya shafi wannan jiha tamu. Wannan jiha tamu, kamar yadda kuka sani, tana kunshe da larduna guda biyu, da lardin Katsina da lardin Daura a matsayin sarautu. Sannan kuma wanda ya yi bayani, guest speaker a yau, ya yi bayanai akan 'ya'yan jihar Katsina da suka zama wani abu a Najeriya, da masu rai da waɗanda ba su da rayuwa. Amma abin da za mu yi learning akan waɗannan mutanen ba wai kawai a zo a ce mana a Katsina ta yi shugaban ƙasa uku ba, ko ta yi shugabannin tsaro kaza ko kaza ko kaza. A'a, shin waɗannan mutanen da suka zama shugaban ƙasa a Najeriya, mutanen Katsina, menene ya ɗaga darajar su da suka zama shugabannin ƙasa? Mun samu shugabannin 'yan sanda guda biyu a jihar Katsina. Me waɗannan mutanen suka aikata wanda ya bambanta su da sauran shugabannin 'yan sanda na ƙasa da aka yi a Najeriya? An yi shugabannin sojoji, mene ne bambancin su da waɗanda muke da su waɗanda ba su ba? An yi lokacin da a duk Najeriya babu ɗan siyasa da ya kai ƙarfi da bunƙasa da daraja irin wanda Shehu Musa Yar'adua ya bayan ya gama aikin soja. Me yasa ya samu wannan bunƙasa? An samu lokacin da a Najeriya in za ka yi maganar 'yan siyasa wanda in suka yi magana Najeriya za ta yi amo, akwai Alhaji Lawal Kaita. Gwamna ya yi ba daɗewa ya ba a gwamnan da ya yi, amma Allah ya ɗaga darajar shi. Wa'annan halaye ne ya yi a ɓangaren siyasar da ya sa wannan darajar tashi ta bayyana? So wato wannan suna nan kala-kala. Akwai shugabanni, mun yi shugaban a shari'a a na ƙasa baki ɗaya. Har yanzu darajar shi na nan tsaye saboda ayyukan da ya aikata lokacin da ya samu wannan damar. Mun yi shugabanni na Court of Appeal guda biyu a jihar Katsina, da Mamman Nasir, Allah ya ji kansa, da Justice Umar Abdullahi. So mun yi shugabannin, sai ka ce NSO, kamar guda uku aka yi, kamar ma yadda ya faɗa, guda uku ne ba biyu ba ne. An yi Lawal Rafindadi, an yi Talba Ibrahim Kumas, Ibrahim Talba Zakari Ibrahim, an kuma yi kwana-kwanan nan Sardaunan Katsina Ahmed Rufa'i. So duk wannan darajar da Allah ke ba jihar Katsina ba haka nan ba ne. Akwai abubuwan da ke faruwa. So 'yan baya, abin da za ku luranta da wannan littafi, a ba mai ta faɗin cewa ba, a kowa ya yi ƙoƙari ya ga cewa shi ma ya kai wani wurin da mutanen jihar Katsina za su yi alfahari da shi, ko da wace irin hali ne Allah ya kai shi. So kuma mu riƙa kallon iyayenmu da suka gina jihar Katsina, halayyar da suka yi, domin mu ma in ba mu yi irin wannan halayya ba, ba za mu kai matsayin da Allah ya kai su ba. To kar mu zo kawai mu ji labari mu tashi. Ga kowa ya fita da kudirin cewa ni ma ina so in zama kaza a inda nake yin kaza, so mene ne zan yi wanda zan koya ga abubuwan da na gabatan mu suka yi? An yi malamai a kala-kala na addini a jihar Katsina, tun daga su Wali Ɗan Masani da Wali Ɗan Barnawa da a duniya sun shahara, har ya zuwa malaman da gare mu a yau. Wani ne mana fata alheri, kuma yana ganin kamar yadda ya ce akwai volume na biyu da zai fito. A lallai ni ma da na diba littafin na ga cewa akwai mutanen da suka ba da gudunmuwa a ɓangarori da yawa waɗanda a sunansu bai fito ba cikin wannan littafi. To dama zai wahala wanda zai yi rubutu ya ce zai iya kawo irin wannan abubuwa.
Amma dai muna tunanin cewa nan gaba wa'anda za a fito a riƙe yin nazari na nesa na ganin irin gudunmuwar da kowa ya ba da kafin a sa shi cikin littafin. Wato ba riƙe mukami ba ne gudunmuwa. Akwai mutanen da ba su riƙe mukami ba, amma suna da gudunmuwar da suka yi wanda ya fi waɗanda suka samu damar riƙe mukamai. To ya kamata mu riƙa zaƙulo irin wa'annan mutanen, muna karrama su, muna hiddo su, muna nuna ma duniya. Ne ma kowa fatan alheri. Ina fatan Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya ma wannan taro da muka yi albarka. Allah ya ƙara mana zaman lafiya a jihar Katsina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To madalla, mun saurari a jawabin mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD CON.